Gwamnatin ƙasar Benin ta sanar da haramta wa ƙasar Nijar sayar da ɗanyen man fetur ɗinta a kasuwar duniya. A cewar shugaban ƙasar ta Benin, ya ɗauki wannan matakin ne na haramta wa ƙasar Nijar sayar da ɗanyen man fetur ɗinta ga kasuwar duniya har sai ƙasar Nijar ɗin ta buɗe iyakokinta da ƙasar ta Benin. Shugaban ƙasar na Benin ya sanar da hakan ne a ranar Litinin ga wani kamfanin ƙasar China mai kula da jigilar bututun man fetur ɗin Nijar zuwa tashar ruwan Kwatano, inda ya sanarwa kamfanin China cewa zai haramta wa duk wani jirgi loda ɗanyen man fetur ɗin Nijar loda mai na Nijar a rumbun ajiyar man fetur ɗin Nijar wanda ta gina a Seme. Shugaban ƙasar ya sanar da haka, inda ya ce zai hana duk wani jirgi ɗibar ɗanyen man fetur ɗin Nijar wanda Nijar ta gina rumbun ajiye man fetur ɗinta a Seme idan har gwamnatin CNSP ba ta buɗe kan iyakar Benin da Nijar ba. Tuni dai gwamnatin CNSP ta anshi zunzurutun kuɗi daga kamfanin ƙasar China wanda suka yi yarjejeniyar cewa za ta rinka ba ma ƙasar China wannan ɗanyen mai har na tsawon shekara guda a kan wannan kuɗi da ta ansa aro daga kamfanin ƙasar China. To sai dai a yanzu ita ƙasar Benin ta haramta wa ƙasar China ɗibar wannan ɗanyen mai, inda ta ce in dai ana so a ɗibi wannan ɗanyen mai, to lallai gwamnatin CNSP ta gaggauta buɗe kan iyakar Benin da ƙasar Nijar, sai a ba ta izinin ɗibar wannan mai da ta gina rumbun ajiye shi a Seme da ke tashar ruwan Kwatano. Idan kuwa ba haka ba, lala lala ba za a ɗibi wannan mai ba a kai shi wata ƙasa ko kuma a yi dillancin shi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan a buɗe kan iyakar Benin da Nijar a ci gaba da harƙallar ɗanyen mai, ko kuma a bar shi a rufe wannan harƙallar ɗanyen mai a ajiye ta? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu.